Karfe 5 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Jamilu Jama'a ke tare da ku kai tsaye, inda wasa ne za a fafata na Kanon Dabo, Dogon Dogo Mai Takwasara da shi da Alasa Garko Bago Shagon 'Yan Sanda. Alasa ke na Garko Bago Shagon 'Yan Sanda, inda yake motsa jikinsa gab da na fafata wannan wasa. Wasa ne damban sarauta, inda tsakanin Dogon Dogo Mai Takwasara da Alasa Garko Bago Shagon 'Yan Sanda, wato Alasa kenan da ke warming up, inda wannan ɓangare kuma wato za ku hangi Alasa Garko Bago Shagon 'Yan Sanda yana ɗaura hannunsa a wannan wasa da za a fafata. Na fara wannan wasa shekara ta 2021, inda Audu Taga Dan Gurmada ya ɗauki wannan wasa. Alasa kenan Garko Bago Shagon 'Yan Sanda, inda ke ɗaura hannu, wato Dogon Dogo Mai Takwasara, wato yana ɗaura hannu kusa da shi dogon, wato Dogo ne Mai Takwasara, inda ya zo a shaida wannan wasa, inda wannan wasa za a fafata shi a nan Sabon Gari Stadium. Wato wasa ne tsakanin Alasa Garko Bago Shagon 'Yan Sanda Jamus Ba'are, sai abokin fafatawarsa, wato Alasa Garko Bago Shagon 'Yan Sanda. Musa daga maganin babban Sabon Garin Gobiyar, Alhaji Baban Gida Saba Bari Safara Kwata, Alhaji Inusa mai agogo da gidan su bare suwa. Zagayen fili kenan inda 'yan wasa suke shiga gab da za a fafata wannan wata. Wasa ne mai daraja na farko, wato wasa ne na sarauta wanda Ali Kanin Bello ya sauka, wato dandazo kenan su Ciriyo Ramadan, su Dogon Shamsu, inda halin yanzu suka zo suka ɗaga hannu a wannan wasa da ake fafata, to wanda ke wasa ne wanda ya ciri zakara, ya zama zakaran gwajin dafi na wannan wasa da za a fafata. Ni Jamilu Jama'a shi nake kama wannan wasa kai tsaye ana Kanon Dabo. Wasa ne wanda arewatawa suna addu'a, sun koma gefe guda suna ta addu'a akan wannan wasa gado da fafata wannan wasa. Wato ba san wane ne macito ba sai miya ta ƙare a wannan wasa da ake fafatawa a nan Kanon Dabo. Ana ɗauki wato wannan wasa tasu, wato cididi alƙali da tsakiya Aminu kenan ya busa wannan wasa. Dogon Dogo Mai Takwasara shi ne hannun hagu mai kallo da ke sanye da bezaja daga ɓangaren Gurmada, inda sarauta ta fito daga ɓangaren arewatawa, inda Ali Kanin Bello shi ne ya sauka, wato yana da wannan wasa da ake zaurcin wannan wasa. Musa na Garo maganin babban sabon garin Gobiyar, Alhaji Baban Gida Saba Bari Samfara Kwata, Alhaji Yunusa mai agogo da gilas bare suwa. Alasa Garko Bago Shagon 'Yan Sanda, Alasa Garko Bago Shagon 'Yan Sanda, Dogon Dogo Mai Takwasara. Dogon Dogo yana tsaye, Alasa na kai masa kyakkyawan farmaki wanda idan ba a sa'a ba yana iya masa ɗauka guda. Wannan haka ta faru a Kanon Dabo a to a wannan lokacin da Alasa Garko Bago Shagon 'Yan Sanda ya farmake Dogon Dogo a farmakin daga kai sai mai tsaron raga. Yakubu Lawali Arius Mada Mada ba ruwa sai manya. Alhaji Usman mai kifin gayu Abutuwa Lagos, kifin ka da rawa nama daɗi. Inda wasa ne Allah sa Garko Bago Shagon 'Yan Sanda, Dogon Dogo Mai Takwasara, za a yi wani abu a wannan waje. Dogon Dogo, Allah sa Garko Bago Shagon 'Yan Sanda, Dogon Dogo, Alasa Dogon Dogo, Allah sa Garko Bago Shagon 'Yan Sanda ya ƙi tsare gida, inda Dogon Dogo ya ƙi tsare gida, wanda kamar zai iya faruwa a wannan yanayi a wannan waje, wanda wasa ne ake fafatawa tsakanin gurguzu Dogon Dogo, Alasar rataya, Alasar Dogon Dogo Mai Takwasara, Alasa Dogon Dogo, Alasa Dogon Dogo sarkafa, Alasa Dogon Dogo, Alasa Dogon Dogo Mai Takwasara, Alasa Dogon Dogo, Alasa ɗauki ba daɗi na Dogon Dogo. Tuni ya ɗora Alasa hanyar wababi can ya je daga yarda da mutanen Dange. Dogon Dogo ta tabbata ya ci wannan sarauta ta shekara ta 2016 a wannan wasa da aka fafata a nan Sabon Gari Stadium, inda wasa ke na ƙarshen wasa a wannan lokaci.